Bayani akan ciyarwa saboda Allah, wanda wannan aya Alaramma zai ƙara karanta mana wannan aya. Idan mun mance sai mu ainihin sake tunawa. Faɗin Allah ta'ala: man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan.
بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Sai ya ce:
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya ya kwaɗaitar da mu akan wani kasuwanci wanda ba a asara a ciki. Duk wani kasuwanci wanda ba wannan ba, a iya samun asara, amma shi irin wannan kasuwanci na Allah ba a samun asara cikinsa. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, waye zai ba Allah rance, rance mai kyau? Fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira, Allah ta'ala ya nunka masa nunkin ba nunkin ba nunki. Babu wanda za ka ba da ₦1 ya baka 700 sai dai Allah. Duk duniya babu shi sai dai Allah. Sannan ya ninka maka ninkin ba ninkin da ya fi haka, kamar yadda ya bayani a wasu ayoyi da muka ji. Ya jama'atul musulmi, mu sani cewa ɗaya daga cikin hanyoyi al'infaƙu fi sabilillah, ciyarwa saboda Allah, to yana daga cikin dalili fi qiyamid dini wa daula. Babu yadda za a yi addini ya tsayu, babu yadda za a yi ƙasar musulmi ta tsayu ta yi ƙarfi idan ba a iya ciyarwa saboda Allah. Ana gane wannan ko? In dai ba a yin ciyarwa saboda Allah, to za a samu rauni. Dalilin da ya sa muka dawo yadda muke yanzu, mu ne a baya, Turawa ne a gaba, babu abin da ya kai mu ga wannan hali face rowa da muke wa musuluncin nan. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon haɗiye rowar zuciyarmu da taimakon addini. Malamai suka ce yana daga cikin wa min shukuril mal, gode wa Allah idan ya baka dukiya, al'infaqu minhu, ka iya ɗaukar dukiya ka ba addini. Ana ganewa? Al'infaqu minhu, to alama ce da take gwada cewa kawa Allah godiya in har kana iya cirewa ka bayar, saboda Allah ta'ala ya ce: wala in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
To barakallahu fi.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ta'ala yake cewa la in shakartum la azidannakum, shine saƙon. Idan kun gode, Allah ce na yi alkawarin zan ƙara muku. To kuma yana daga cikin kufurun ni'ima, yi wa ni'imar Allah tawaye. Bayan Allah ya maka ni'ima, ya baka dukiya, ka zama ɗan tawaye, ka ƙi, ko ka zama mai rowa, al'imsak, ka riƙe ka ƙi taimakon addini. Shi yasa ya ce wala in kafartum, idan kuka yi tawaye, inna azabi la shadid, lallai azaba ta mai tsanani ce. An samu hadisi na Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda. Umar ɗan Khattabi shine sarkin musulmi na biyu bayan Abubakar, shi ya biyo baya. Malamai suna cewa a zamaninsa, tunda ya daɗe yana mulki, musulunci ya samu ƙarfi sosai, kuma mutum ne wanda baya sakaci ko kaɗan dangane da wani aiki da ya shafi musulunci. Don haka gwamnati ce da aka yi mai discipline zamanin Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda. Yake cewa wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarci mu cewa mu yi sadaka, kowa ya je ya kawo abin da Allah ya hore masa a taimaki addini. Ya ce fawafaka zalika malan indi, sai aka dace ranar ko ina da kuɗi da yawa, akwai wasu kuɗaɗe a jiye. Shi ke ba mu labari, ya ce al-yawma asbiqu Abi Bakar, a yau to zan riga Abubakar. Mun gane gasa? Idan ka tashi gasa, ka yi gasa da mutumin kirki.
Idan ka tashi gasa, ka yi gasa da wanda ya fi ka, ka yi gasa da babba. Ana gane ai? Kar ya zama kana da arziki kana gasa da wanda ke da ɗan kiosk kuke ta ko me ko bata, yana maneji, yana cin abinci, kana so ka ga bayansa, ka faɗo ba nauyi. Ka yi gasa da babba, kuma ka yi gasa wajen fin shi aikin alheri. Kada ka yi gasa da ɗan ƙarami, da babba ake gasa. Wane ne babba a imani? Abubakar ne Siddiq. Umar ɗan Khattab ya ce yau zan riga Abubakar, yau in dai akwai ran da zan riga shi to shine yau. In dai akwai wata rana, fajitu bi nisfi mali, ina zuwa sai na raba dukiya ta gida biyu, sai na kawo rabi. Ana ganewa? Sai na raba dukiya ta gida biyu, sai na kawo rabi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ni ya ce ma abu kaita li ahlik, me ka ƙyale wa iyalinka, me ka bar wa matanka? Sai na ce na bar musu irin abin da na kawo, abin da ake cewa rabi ko, na bar musu irin abin da na kawo, shine mithluhu, irin abin da na kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓa sai mun addu'a. Yanzu a cikin mu akwai mai iya ba da rabin dukiyarsa? Akwai? Rabin abin da ya mallaka a duniya gaba ɗaya ya raba biyu ya ba addini rabi. To kafin dai a nemo sai an yi aiki. Ana ganewa? Aiki ne babba wanda zai kwashe abin da yake da shi gaba ɗaya ya ba addini, ko ya kwashe rabin abin da ya mallaka ya ba addini, ba ƙaramin imani ba ne. Musamman wannan lokaci namu da Allah ta'ala ya jarabce mu da ainihin rowa da mako a wajen addini. Sai sa kaga addinin ya tsaya gu ɗaya, inda ake so ya kai baya kaiwa. Idan Allah ta'ala ya baka iko wata rana ka bincika ka ga wani. Idan aka ce maka waɗancan mutanen sun zo da awa wani ƙauye, malam sai dai mu tattare ina mu ina mu koma gefe, in sun gama ma zo mu yi roron wake, saboda kai ka san ana da'awa da gaske suke yi, an shirya wa aikin. Amma mu namu ɓangaren, wa ya sa ka, wa ya aike ka? Ana gane ai, ka ga dama ne ka je na yaran naku, on your own, you are on your own ko? An gane wannan, kai ka ga dama ka je kawai. Su kuma suna yin abin ne a ƙa'idar tafiyarsu, kuma wai abin da suke so su cimmawa, wai mu ma shi muke so mu cimmawa. Ta hanya ɗaya muke nasara a kansu kawai, mu muna kan gaskiya, su suna kan me? Suna kan ɓata. Amma in ba haka ba, aikin da suke yi a kaso 10 ba ma yin kaso 1. Ana gane wannan? Ana cikin wannan zama sai ga Abubakar ya zo da dukkanin abin da ya mallaka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne annabi ya tambaye shi ya ce ya Abubakar, me ka bar wa iyalinka? Ga amsar da ya bayar, ya ce abukaitu lahumullah wa rasula, na bar musu Allah da manzon Allah, na bar musu wa Allah da manzon Allah. Jama'a, idan mutum ya san Allah, idan mutum ya san Allah, to ya riga ya samu nasara a rayuwa. Abin da ba a tsammanin zai aikata zai aikata shi. Ya ce abuqaitu lahumullah wa rasula, na bar musu Allah da manzo. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1678, yana cikin As-Sahihul Musnad hadisi na 996, yana cikin Sahihu Tirmidhi hadisi na 3675. Don haka Allah ta'ala ya kira mu gaba ɗaya ya ce wa fi zalika falyatanafasil.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa fi zalika, a wajen taimakon addinin Allah, a wajen ba addinin Allah gudunmuwa, a wajen neman aljanna, falyatanafasil mutanafisuna, a nan ne masu gasa za su yi gasa. Inda mun san inda muka nufa, yanzu daga ina muke? Daga duniya. Ina muka nufa? Lahira. Inda mun yadda mun samu cikakken yaƙini lahira za mu, to a wajen gina lahira ne, a nan ne za mu yi gasa. Kamar yadda muke gasa a duniya, Ya za a yi gidana ya fi naka? Ya za a yi mota ta tafi taka? Ya za a yi mata ta tafi taka? Ya za a yi kamfani ya fi naka? Ya za a yi kaza na ya fi naka? Ba shi ne gasa ba? A lahira ne wajen gasa. Aka ga wata rana wannan Umar ɗan Khattab da muke magana shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mafarki. Ka san mafarkin annabawa gaskiya. Annabi ya mafarkin gashi tsakiya aljanna, yana tsakiya aljanna, sai ga wani irin gida a cikin aljanna, ba wani abu ne, amma shi wannan gidan a aljanna abun kallo ne, wato gida na musamman cikin gidaje na musamman, wani irin gida na a zo a gani. Sai ya tambayi mala'ika Jibril, sai ya ce, wai wa ke da wannan gidan cikin aljanna? Sai mala'ika Jibril ya ce wa Annabi Muhammad, wannan gida li shabin min Quraish, gidan wani matashi ne daga cikin Quraishawa. Sai aka bar magana haka, wani matashi daga cikin Quraishawa, kaga kabilan manzo Allah ne. Annabi dai bai hakura ba, ya ce, ya Jibril, wane ne matashin nan da ya kai wannan gida? Mala'ika Jibril ya ce, Umar bin Khattab. Wannan gida na Umar ɗan Khattab ne. Malam, in ka zuwa ne ba haka ba, barka ba in yana taɓa darajar waɗannan mutane, taɓa darajar mutum ba zai albarka ba. Mutumin da Annabi ya ga gidansa a aljanna, gidan ya burge Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tambayar mai gidan, malam, wannan mutum ka haɗa kai da shi ko ka samu ka tsira, ko ba haka ba? Domin ya riga ya tsallake ya sha. To kaji, daga gefen gidan sai ga wata irin kyakkyawan mata tana alwala, wata irin kyakkyawan mata. Ce waccan matar ba? Annabi yana tambaya, aka ce waccan mata ce daga cikin matan Umar ɗan Khattabi. Annabi ya ce, sai ni nan wurin, saboda na san kishin Umar, sai ni nan wurin, sai na ba da wuri. Eh, sai ni nan wurin. Ya jama'a, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A wajen neman lahira ne masu gasa ake so su yi gasa. An samu wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Dukiyarsa ya sake min ita 100% ina aikin yaɗa musulunci kama Abubakar. Duk duniya ba mutum kama Abubakar. Duk duniya. Ai Annabi ya gama magana ko? Ya ce to babu shi. Inna min amannin nasi alayya. Kwarai kuwa. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 3904, yana Sahihu Tirmidhi, hadisi na 3660. A wata riwaya Annabi yake cewa, ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani malu Abubakar. Babu wanda dukiyarsa ta amfane ni na daga musuluncin nan sama ya kai ko ina a duniya irin dukiyar Abubakar. Da Abubakar ya ji wannan magana ta manzon Allah, fa baka Abubakar. Abubakar sai fashe da kuka, sai da aka lallashe shi, yana ta kuka, sai da aka lallashe shi. Qala, ya ce, ma ana wa mali illa laka ya Rasulullah. Da ni da dukiyar tawa duk mallakinka ne ya manzon Allah. Da ni da dukiyata duk mallakinka ne ya manzon Allah. To kaji, idan ka koma yaƙin Tabuka, to za ka samo labarin Uthman ibn Affan. Uthman dan Affan sirikin manzon Allah. A duk duniya ba a taɓa samun wanda ya auri 'ya'yan Annabi ɗaya guda biyu ba sai Uthman dan Affan. Mutumin da ya samu aljanna karo ɗaya bayan ɗaya ya fi karo 10. Ya yi aiki a ce kai daga yau ɗan aljanna ne, ya samu haka ya fi a ƙirga. Uthman dan Affan shine wannan ake siffanta shi cewa duk wannan al'umma ba wanda ya kai kunyarsa, mutum ne mai kunya, kuma Allah ya ba shi yawan dangi. Shi yasa lokacin mulkinsa wasu ke zarginsa wai yana ta naɗa ‘yan uwansa. Idan ya danko wannan zai naɗa, sai ka ga ɗan dangin babansa ne. In ya ajiye ɗauko wancan dangin mamansa ne, to ya zai yi? Dole kuma ya naɗa wani, dole ya samu wanda zai saka. Aka ta zargin ya naɗa ‘yan uwansa, alhali ɗan dangi ne. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman alfarma, Annabi da kansa yana neman alfarma yayi umara cikin Makka lokacin tana hannun kafirai. Ya duba ya ga cikin sahabbai wa zan iya aikawa yadda muke yaƙi tsakaninmu, wa zan aika ya shiga lafiya ya fito lafiya, ɗan dangi. Annabi ya leƙa ya duba, ya bar Umar gefe guda, ya ƙyala Abubakar gefe guda, ya leƙa ya ce ina Usmanu? Ya ce ga ni ya Rasulullah. Ya ce zo ka je, domin duk wanda zai kawo ma hari ɗan uwanka ne, wanda zai taba ka sai dai taba ɗan uwan shi. Shi ko Balarabe bai kai wa ɗan uwan shi hari, Balarabe baya haka.
Asalin Balarabe baya haka. Don haka nan aka samu Usmanu aka tura shi, saboda ma ɗan uwantakan ne ya daɗe ana tsammanin an kashe shi, saboda ɗan uwansa ne. Da ya ga wannan sai su tafira, wane yaya kaza, duk da addini ya raba, gaba ta ɗan shiga tsakani, amma dai ɗan uwa ɗan uwa ne. Eh, haka aka ci gaba. To shi wannan Usmanu din shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya miƙe ya ce inda za mu je yaƙi akwai nisa, ana buƙatar dukiya, ana buƙatar taimako, ya za a yi mu iya zuwa wannan yaƙin? Annabi yana bisa mimbari ya yi bayani, sai Usmanu ya miƙe ya ce, ya Rasulallah, alayya mi'atu ba'irin, na ba da raƙumi guda 100. Raƙumi nawa? Kamar lissafi kafin dawo, ko da 500,000 ne so 100. Raƙumi guda 100 da sirdi da duk abin da ke kan raƙumin, raƙumi guda 100. A fara da wannan. Naira 500,000 so 100.
Miliyan 50.
To ku dai lissafa mu, ina son ku san girman abin da ya bayar shi kadai.
Shi kadai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji daɗi, Annabi ya farin ciki. Ka ko san hukunci da sakamakon wanda ya sa Annabi farin ciki ko? Annabi ya farin ciki, sai ya sako daga kan mimbari mataki ɗaya. Da ya sako ya sake ci gaba da bayani, jama'a aikin nan yana da yawa, abinda aka bada ba zai yi aikin ba, ina rijalu, ina mazaje, wa zai taimaka? Kowa na kawo ɗan abin da zai kawo. Usman ya miƙe ya ce na ƙara ba da raƙumi 100. Raƙumi 100. Nan take fatahallala wajahu Rasulullah, sai kawai ga murmushi ya fara fitowa. Da manzan Allah fuskar shi cikin wato a rufe take, saboda aikin da ke gabanmu yana cikin damuwa, ya za a yi abin ya yiwu? Sai gashi Annabi ya fara fara'a, sai gashi Annabi ya fara murmushi. Sai ya ƙara sakowa matakala guda. Annabi ya ce aikin da ke gabanmu yana da yawa jama'a, har yanzu ana buƙatar taimako, akwai sauran waɗanda za su yunƙura. Usman ya sake miƙewa ya ce na ba da wasu raƙumi 100 banda waɗancan 200, na ƙara ba da guda 100 da abin da ke kansu gaba ɗaya. Ina dunkule mana maganan ne. Usman ya ce na bayar. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga yana ta murmushi. Annabi haƙoransa kake gani kawai masu albarka, ana ganin haƙoran manzan Allah masu albarka, yana murmushi, yana farin ciki. Aikin da ake ganin ba zai yiwu ba, Usman ya yi maganin abin, an wuce wurin, banda waɗanda suka kawo taimakonsu. Amma Usmanu to dai a wannan rana ka ce ranar Usmanu dan Affanci. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Kai musulmi ku shaida, daga yau duk abin da Usmanu zai yi Allah ba zai kalla ba. Duk laifin da zai yi, duk saɓon Allah da zai yi, duk zunubin da ya aikata, duk abin da ya Allah ba zai gani ba, ya riga ya gafarta masa. Allah ya kau da kai daga laifinsa, ya riga ya tsira, ya samu aljanna, ya riga ya tsallake. Malam wanda ya samu wannan matsayi, ka haɗa kai da shi ka samu kai ma a lahira ka zauna lafiya. Shi yasa da an ce Usmanu sai mu ce radiyallahu anhu, dan mun san babba ne. Wanda ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama murmushi, to mu tsakaninmu da shi sai godiya da addu'a. To kaji Usmanu dan Affan a lokacin da aka je, tunda ai ka gaba kada ya zama alkawarin me, ya zama kila alkawarin yan siyasa. A yi haƙuri, mutum ya zo ya faɗa a wurin saukar Ƙur'ani ya ki bada, ba a san haka. Ka yi abin da za ka iya. Ana ganewa? Yana zuwa gida yanzu fito da raƙumi 100n, yana zuwa cewa ya a ware raƙumi guda 300. Aka ware, ya ce za a kai su ne wajen manzan Allah, a aje su a gaban manzan Allah ya gani lallai an kawo su. An kama hanya, ya ce ku tsaya akwai wani ɗan saƙo. Nan take ya shiga gida ya fito da dinari 1000. Yanzu dinari ɗaya ya kai nawa? Ya kai 120,000 karanci. Naira 120,000 sau 1,000 mu ɗauka a haka. Ana gane magana? Ya shiga gida ya ce wannan a haɗa da waɗannan raƙuma guda 300 a kai wa manzan Allah. Ƙari akan me alƙawarin da ya ɗauka a kai wa manzan Allah. Da aka zo aka ɗebo zinarin nan aka zube a cinyar manzan Allah. Annabi ya ce a aje akan cinyarsa. Aka aje akan cinyar manzan Allah.
Annabi ya duba ya ga lallai dinari ne na ɗanyen zinari. Sai annabi ya ci gaba da juya su ra'asan li'aqib, ya juya, ya juya. Annabi yana mamakin yadda ɗan adam yake iya taushe rowarsa ya ba addini irin wannan dukiya. Annabi ya juya ya ga lallai su ne, ya sake juyawa ya ga lallai su ne. Sai annabi ya fashe da kuka, ya ce: gafarallahu laka ya Uthmana ma asararta wa ma a'alanta wa ma kana minka wa ma huwa ka'inun ila an taquma sa'a. Annabi ya ce: ya Uthman, Allah ya yafe maka laifin da kai a fili da wanda ka bayyana da wanda za ka yi nan gaba da wanda ka yi a baya da duk wani abin da za a yi nan gaba har ranar tashin alkiyama, in ka yi ma Allah ya yafe gaba ɗaya. Usmanu shine annabi yake cewa ku mai bishara, Allah ya ce in gaya mai ya bashi aljanna, amma akwai tukuici ƙarshen rayuwar shi, Allah zai jarabce shi da wata jarabawa. Ka ji wanda ya wa Allah wannan aikin fa, amma Allah bai bar shi ba sai da ya mai wata jarabawa. Aka zo aka mai kisan gilla a gida, aka zubar da jininsa akan Qur'ani, aka yi masa kisan gilla, yana sarkin musulmi na duniya, wanda ba a cewa rana ta fito ta faɗi face gidan shi an kira mutane, ko dai a ba su gari, ko a ba su mai, ko a ba su sutura, ko a yi musu kaza. Kafin musulunci mai taimako ne, a musulunci zamanin annabi mai taimako ne, zamanin Abubakar mai taimako ne, zamanin Umar mai taimako ne, lokacin sama mai taimako ne. Amma duk da haka bai bari ba sai da ya tsaya tsayin daka. Amma duk da haka sai da aka mai kisan gilla. Me yasa Allah ya jarabce shi? Domin yana so ya ƙara ɗaga darajarsa a cikin aljanna, ya tashi cikin waɗanda suka yi shahada, kada ya tashi cikin ordinary, waɗanda suke extraordinary a yaren naku, mutane na me na musamman. Idan Allah yana son ya ɗaga darajarka sai ya taɓa ka. Idan ya taɓa ka kai haƙuri, sai ya ɗaga darajarka. Ɗan uwa masu daraja, abubuwa fa suna da yawa akan abin da ya shafi ciyarwa saboda Allah. Gaɓoɓin da za a yi waɗannan ciyarwa a gurguje saboda yanayin lokaci da kuma yadda za mu taƙaita abubuwa, gaɓoɓi ne kamar haka. Su ma mun taƙaita, mu ɗauki gaba huɗu mu ƙyale sauran. Gaba ta farko, bina'u wa tarmimil masajid. Bina'u wa tarmimil masajid, ginawa da ɗaukan nauyin masallatai. Ana ganewa? Ginawa da ɗaukan nauyin mai masallatai. Yanzu a ina muke? A masallaci, ɗakin Allah. Eh, akwai mutanen da suka yi aiki tukuru suka taimaka wannan masallacin ya tabbata. Wallahi da yawa ba mu san su ba, da yawa ba mu san sun yi ba, amma wallahi Allah ya san aikin kowa, Allah ya san wahalar da kowa ya yi, kuma Allah ya mai tanadi gwargwadon wahalarsa. Babu wanda zai yi aiki face sai Allah ya biya shi, babu shi. Ginawa da ɗaukan nauyin masallaci, ba a gina masallaci kaɗai a bashi. Wata rana sai ka zo ka tadda liman ya gudu. Da na san masallatai a garin Abuja nan da yawa, sallah biyar liman biyar, sallah biyar liman biyar. Wanda zai ba da asuba daban ya gudu neman masara, wanda zai ba da azahar daban ya tafi neman abinci, wanda zai ba da la'asar daban ya tafi neman abinci. Ba wanda zai iya zama ya tsara masallacin don bai da albashin da zai ɗau nauyin kansa, musamman masallatan ƙauyuka. Muna gane wannan, musamman masallatan ƙauyuka. A kenan sai an samu bina'u wa tarmimil masajid, ginawa da ɗaukan nauyin mai masallatai. Wannan masallacin ran nan nake muku bayani yau kwana 2 ko 3 ko yadda abubuwa suke. Wani yana nesa sai ya ɗauka masallacin na da komi, ba haka ba ne. Da ƙyar za a biya albashi, kuɗin diesel 80,000 zuwa 100 a sati ba ƙaramin aiki ba ne a haɗa, aiki ne babba. Dole sai ka taimaka, na taimaka, aikin ya yiwu. In ba haka ba sai masallacin ya tsaya, mu zo muna sa kendil muna sallah, kandul irin wannan, a ce ba mai a sa kandul. Ba ma fata mu kai wannan matsayin, mu yi da gaske. Allah ka sa mu ne za mu yi ainihin wannan hidima. Allah ta'ala ya ba da shaida ga waɗanda suke taimakon masallaci ta fuskar raya shi da sallah, raya shi da karatu, raya shi da duk abin da yake buƙata na yi masa ainihin kwalliya da tsafta. Allah ta'ala ya ce inna ma ya amuru masajidallahi.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر ولم يخش إلا الله.
To barakallahu fik. Inna ma ya amuru masajidallah man amana billahi. Kadai waɗanda suke tsayawa a raya masallaci da karatu, a raya shi da kulawa, Allah ya ce man amana billahi, sai wanda ya imani da Allah. Idan kaga mutum ya tsaya tsayin daka akan hidiman masallaci, shine shara, shine wanke bayi, shine gyara wuri kaza, shine sanya shimfiɗa, shine mitin ɗin masallaci, shine wuri kaza akan masallaci, malam ka sani wannan yana da imani. Wannan ka sani yana da imani. Allah ka sa muna ciki. Uthmanu dan Affan wanda muka yi magana saɗazu, lokacin da ya zama sarkin musulmi, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kaɗan, musulmi sun ƙara yawa, masallaci ya yi kaɗan. Idan za a gyara masallacin sai an rushe gidajen duk ɗakunan matan manzon Allah. Usmanu ya ta zama da su, ya samu ya gamsar da su da ƙyar waɗanda suke da rai, ga inda zai mai da su, zai haɗa masallacin Annabi. Shi yasa kaga kabarin Annabi sallallahu alaihi yake liƙe da masallaci yanzu. Inda zai yi wa a ɗauke kabarin a gurin da an ɗauki, amma ba zai yiwu ba, sai dai daga kabarin a baya, amma ba dai a yi gaba ba, saboda in an yi gaba kabarin zai dawo tsakiyar masallaci, wanda ba a kabari a cikin masallaci. Haka Uthman dan Affan ya ɗauke nauyin matan manzan Allah gaba ɗaya, aka samu wuri aka gina musu, aka rushe waɗannan ɗakunan, aka haɗe su da masallaci. Wannan fankacecen masallacin da kake gani, Uthman dan Affan shi ya fara faɗaɗa shi, kuma sai da ya ja in ja da wasu mutane da dama suka ce sam ba su yadda ba a rushe ginin da Annabi ya yi. Ya ce yau ai ba ɓanna ce za mu ba, ginin da aka yi da kenan musulmi muna yan kaɗan, yanzu ko Allah ya sa mun yi yawa, masallaci ya mana kaɗan, aikin alkhairi za mu yi. Don haka ya rushe shi ya gina na zamani wanda ya fi wancan girma. Ko yau wani ya zo ce zai rushe masallacin ne ya gina wanda ya fi shi, bismillah, ko ba haka ba? Ai alkhairi yayi. Yau ka rushe ne baka gina ba, sai mu maka alkunuti, ko ba haka ba? Yauwa, amma in dai ginawa za ka yi wanda ya fi wannan, madalla da kai, mu ba za mu shigo ciki malam, ko dai da ɗan surutu ne za mu shigo mu samu wani abu a wurin Allah. Eh, in ana ginin mu zo mu tsaya mu taya ku da surutu, ko da ba mu da abin da za mu iya yi, bare kila za mu iya bada bulo, kila za mu iya bada siminti, kila za ka iya lebura, kila za ka iya sa dukiyarka. To wannan kenan. Sai bina'u, wannan akwai hadisi Annabi ya ce duk wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina mai gida aljanna. Wannan ai kowa ya san wannan hadisin. Kafin ka koma ga Allah ka tabbata ka gina masallaci, ko da a ƙauye ne ka gina masallaci. In baka iyawa ka haɗa kai da abokinka ko mahaifinka ko mahaifiyarka. Duk wanda ya ga ana gina masallaci kada ya wuce, ko bulo ɗaya ka samu kasa. Duk inda ka je ka ga ana ginin masallaci, ko bulo ɗaya ne kai, ko ana ture ka kana ce sai ka liƙa, ana ture ka kana nacewa sai ka liƙa, ko bulo ɗaya ka sa. Kuma duk wanda ya tashi zai taimaki masallaci kada ya manta da mahaifinsa, kada ya manta da mahaifiyarsa, sun koma ga Allah ko suna raye, ka tabbata ka taimaka musu, su ne dalilin zuwanka duniya. Duk abin da ka zama su ne dalili. Don haka iyayenmu kullum sai dai mu ce Allah ya ji kansu. Eh, abin da suka yi mana wallahi ba mu iya biyan su, sai dai mu ɗanya abin da za mu rage. Abu na biyu shine bina'ul madarisul islamiyya, gina makarantun mai musulunci, gina makarantun musulunci. A ƙarƙashin wancan ayawa zai ba Allah rance. Daga cikin abin da yake damuwar mu akwai makarantu, gagaran makarantu, musamman a ƙauyuka. Da yawa za mu je wuri da awa a musulunta, amma babu wanda zai koyar. Ko an samu wanda zai koyar, ba wanda zai ɗau nauyi, illa nadir, yan kaɗan. Wa nadiru la yuqas, wa nadiru la yuqas. Muna buƙatar yin da'awa daga nan har abin da ya wata ƙasa makwabtanmu, ba kaɗai Najeriya ba, mu kai wannan addini mu tallata shi. Shi yasa kake ganin irin turawan nan, irin su abin nan Dr. Wane ne Yasin, Khalid Yasin, irin su Dr. Zakir da sauransu, da a wasu tana cikin wadda take nasara a duniya. Saboda me? Su daga sun musulunta sai su kama aiki. Ba wai kaɗai na musulunta ba in zauna wuri ɗaya kamar an jefa tsumma a randa, kaga nan zai yi tsaye ai. Haka muke, su aiki suke tukuru. Ina ga shekara baya da ya zo wancan Khalid Yasin ya ce sama da mutum 46,000 suka musulunta a hannun shi. Sama da mutum 46,000 suka musulunta a hannun shi. Don Allah nawa ka musuluntar? Ka ma san ana zuwa da awa ƙauye, dajika? Ko baka je ba, in ka taimaka ka je, ladan ka ɗaya da wanda ya je, saboda ka bada mai sabulu Riguna, tsoffin riguna, sabbin riguna, zannuwan mata, sabulun wanka, wanki. Wani da ka ba shi riga sai musulunta. Ina ga da'awa da aka je ta ƙarshe wanda Sheikh Tajuddin, shugaban majalisar limamai ta Abuja, wanda an yi ƙoƙarin a turo wakilansu a wannan zama, abin ya ci tura saboda ana taro. Dan daga taron muke da Supreme Council da kuma su Jama'atu. Mun halarci taron, uzuri muka bayar muka baro. To duk sauran limaman suna wurin. Sheikh Tajuddin yana cikin wanda suka halarci waccan da'awa da aka yi last ta fita da ake a jihar Kebbi, wayanda aka samu maguzawa. Kana ganin musulunci kamar na Bahaushe ne. Bahaushe yana da bamaguje. Bamaguje shine arne cikin Bahaushe. Ana ganewa? Arnen Bahaushe kenan in baka gane ba. Shi ma Bahaushe yana da arna irin nashi. To su ake ce maguzawa. Mutanen nan ga Hausa amma ba sa musulunci, kuma suna cikin mu saboda ba a tallata musu ba, sai dodo suke yi. Laifinmu ne ba laifinsu ba. Da aka zo aka lallashe su, aka yi rabon zannuwa, aka yi rabon sabulu, aka yi rabon abun arziki. Dama mu musulmi an san mu da taimako. Bayan an gama, duk wanda aka ce musulunta sai ya ce ba zai musulunta ba, yana jira sai sarki ya musulunta. Ka ce to fa in ana so a yi aiki a koma kan sarki. Ka je aka gaida shi, an kashi daɗe, sunan karen kashi daɗe, ce suna na Rigima. Ya gaskiya ne, Rigima ce iko sai Allah ce suna na Rigima, sunan shi kenan Rigima. Aka yi yadda za a yi dai, in takaita mana, aka shawo kan Rigima. Rigima ya ce zai musulunta, amma ba zai musulunta ba sai duk mutanen gari sun taru. Da mutanen gari suka taru, sai shi wannan sarki ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Bayan ya musulunta, sama da mutum 1,500 suka musulunta dalilin musuluntarsa. Ita kuma matar sarki, to ita ma tana musulunta, sai matan gari suka musulunta. Musulunci ya sami karuwa. Amma inda matsalar mu take, wane malamin zai zauna ya koyar? Wa zai biya shi? To ko in ba ilimi, malam, mutum sai ya koma. Ana ganewa? To kenan wannan shine dauru na gina bina'u almadaris islamiyya, gina makarantun musulunci. Makarantun musulunci suna taka rawa wajen haifar da irin waɗannan alarammomi makaranta Alkur'ani. Duk malamanmu da kuke gani na addini, manya-manyan professors da doctors da muke da su na addini, dukkansu product ne na makarantar allo, product ne na makarantar islamiyya. Nan ne aka karantar da su, yau sun zo suna amfanar da al'umma. Ana cewa duk yankunan duniya ba inda ya fi Najeriya yawan malamai. Allah ya ba mu yawan malamai, alhamdulillah, mun gode wa Allah. To abu na uku shine kafalatul aitam. Kafalatul aitam, ɗaukan nauyin marayu. Dole a yi orphanage, a gina gidan marayu inda za a aje su, ko ya zama akalla ana karantar da su boko da islamiyya. Jama'a, muna gane wannan? A wannan zamanin na sha faɗin wannan, duk yaron da ba a sa shi makarantar boko ba, wato bai boko ba a wannan zamanin, tsakani ga Allah an zalunci shi, saboda ko handset baka iya operating baka da ilimi. Don haka muke kira ga gwanaye masu makarantun allo, mu 'yan uwanku ne almajirai, mu ma makarantar allon nan ita muka yi, kuma wallahi muna kishin makarantar allo, wallahi al'azim muna kishin makarantar allo, muna kishin makarantar Alƙur'ani, muna kishin gwanaye, muna kishin tsangayu na Alƙur'ani. Amma akwai abin da muke ta gwada maku, wato ba ku fahimta ba, kuna ganin kamar mu wakilan Yahudawa ne a yadda kuke gani. Al'amarin ba haka yake ba. Ba za mu ga abin da zai cutar da ku ba mu bari mu kawo muku shi. Mu ma ɗaya ne daga cikinku, babu wanda zai yarda a haɗa kai da shi a ƙona gidansu. Idan aka lalata tsangayu, a gidanmu aka lalata. Amma me yasa muke kiran ku cewa ku zo mu tattauna da ku a yi tsari? Saboda jiya ba yau ba ce. Duk wanda yake masallacin na ya san jiya ba yau ba ce. A yau alamu na gwada cewa nan gaba ma ba za a riƙa yawo da kuɗi a hannu ba. Duk wanda ya tashi siyayya kawai zai yi ne ba da kati kawai. Harka ce ta me? Ta ilimi. Duniya ta zama me? Duniyar ilimi. Kuma wannan ilimin, ilimin zamani. Sai muka ce a ci gaba da karatun allo, amma ku ba da dama ko Alhamis da Juma'a a sirka ma yaran nan da wani karatu na zamaninsu. Musulunci baya faɗa da karatun boko. Musulunci, wannan bokon a musulunci ya fita. A nan garin na yi muhadara, na yi lacca Asalin ilimin boko daga Alƙur'ani da sunnan manzon Allah, daga nan ya fita, ba wani abu ba ne bako. Don haka ku ba da waɗannan yara a saka su ko da Alhamis, Juma'a, su iya rubuta sunansu, su iya tantancewa, domin duk inda ka je a duniya kaso 90% rubutun boko ne, ba rubutu ba ne irin na tsangaya. Yaro ya iya karantawa, ya rubuta, ya tafi daidai da zamani. Jama'a, muna gane wannan? A yi ƙoƙari a yi haka nan. Kuma duk tsare-tsaren da za mu tafi da zamani, mu zamanantar da tsangayu. Babu laifi, tsangaya tana nan, allo yana nan, tawada tana nan, amma mu zamanantar da al'amura ɗin saboda a samu ci gaba, a samu karuwa. Allah ta'ala ya ainihin fahimtar da mu, ya ɗora mu akan daidai. To sai abu na ƙarshe shine alwaƙaf, abinda suke ce waƙaf, waƙafi. Abinda ake ce ma waƙafi shine ka yi wani abin da zai riƙa ba da, kamar da na misali da tukunya jiya. Wani ya ba da tukunya fi sabilillahi, Allah ya sanya ma tukunya albarka, ta zama kamfani ne yanzu a Saudiya. Tukunya ce za a yi hayar tukunyan, a dafa abincin biki, lokacin aikin hajji a yi amfani da ita, a riƙa biyan kuɗin haya, sai a dawo da tukunyan, sai a dawo da kuɗin. Yau wannan tukunya Allah ya sa mata albarka, ta zama kamfani a Saudiya. Wannan kamfanin aikin shi shine biyan albashin malamai, biyan albashin masu wa'azi, biyan albashin masu koyarwa islamiyya. Shin jama'a, wanda ya ba da tukunyan nan ya san tukunyar shi ta koma haka? Bai sani ba. Shi kawai ya ba da wani abu ne, yana ganin kamar ba komai ba ne, sai Allah ya sa albarka. Ina ga kai a yau wanda ka gina gidan biredi, ka gina gidan bulo, ka gina gidan pure water, ka gina gidan bottle water, ka ce duk ribar da ake ci, iya riba a riƙa biyan albashin ladanin masallaci. Ka zo ka haɗa kai da wannan masallacin, duk wata ladanai za su je wajen ka su karɓi albashi, da limamai da masu hidimar masallaci. Su 'yan masallaci ba ruwansu, ka ɗauke wannan nauyin. Jama'a, muna gane wannan? Mutum yana iya yin waƙafi haka, ka ba da manya-manyan gidajen haya, duk kuɗin da aka samu na haya a yi aikin musulunci. Wannan shi ake ce waƙafi. Za ka iya yi kai kaɗai, za ku iya haɗa ƙarfi ku yi wannan irin waƙafi. Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon yin wannan alkhairi. Idan muka dunkule maganar, me yasa ake cewa a tallafa wa malaman addinin musulunci masu koyarwa? Me yasa ake cewa a taimakawa ladanai da malaman islamiyya da masu wa'azi da sauransu? Domin sun ba da lokacinsu gaba ɗaya wajen research, wajen bincike, ba su da lokacin kasuwanci mafi yawansu. Ana ganewa? Allah ya faɗe su cikin Alkur'ani, ya ce: lil fuqara alladhina usiru fi sabilillah.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Ya suke? To daga wannan aya insha Allah mun zo ƙarshen karatun mana. Allah ta'ala ya ce: lil fuqara allazina usiru fi sabilillah. Akwai wasu talakawa waɗanda aka killace su saboda aikin Allah, aka killace su. Malam, a baka ladani ka je yawo, ba ladancin za ka yi ba. In dai ladani ne kai, kullum kai ne time keeper na masallaci, za ka tsaya kullum kana wurin. Kaga ko in kana nan dole liman yana nan, dan da ka kira dole liman ya bayyana. Kaga liman dawa da ladan ba lokacin yawo. Masu kula da masallaci, malamin islamiyya da zai koyar tun daga safe ƙarfe 8 har 6 na yamma, kila ma ya je karatun magariba, usiru fi sabilillah. Duk waɗannan an tare su ne dan aikin Allah. Haka masu da'awa, wani in ya nausa wani ƙauyen sai ya wata 3 bai fito ba, kuma kullum aiki yake, ana musulunta, yana tasjili, yana documentation, yana ƙirga waɗanda suka musulunta, yana yin tsare-tsare, yana kawo report da halin da ake ciki. Duk waɗannan usiru fi sabilillah. Allah ya ce la yastati'una darban fil ardi, ba sa iya yawo a bayan ƙasa don yin kasuwanci ko aikin gwamnati, ba za su iya yi ba. Yahsabuhumul jahilu agniya, wanda ba ya da ilimi idan ya gansu, kasan malamai akwai wanki da guga, ana ganewa ko? Ga sakataren malamai can na Buhari wanda ake mai lakabi da sarkin tsafta, Imam Malam Harun, Allah ya kara albarka. Za ga malami ya yi wanki ya yi guga tsaf tsaf, malam ƙarshe bai da ko sisi, sai asuwaki aljihu, amma ya yi wanki ya yi guga ya sa starch, sai ka ɗauka mai hali ne.
Wallahi mafi yawan maluman addini, abin da ya shafi mota da gida da rigunan da suke sawa, a sani na zan iya lissafa maka wasu malamai a nan manya da kake ganin su a talabishin da rediyo da dai da kake ganin su. Wasu ma in gaya ma wanda suka sai musu mota da wanda suka sai musu gida da waɗanda suke ba su rigunan sawa. Wani sai ya ɗinka riguna haka guda 10 sai ya kawo malami. Idan malami ya sa, in kayi niyyar bashi ₦500, sai ka ce, a to malamin da ya sa wannan riga ai ya fi ƙarfin 500. Rashin bashi 500 ɗin na haɗari ne. Ana ganewa ai. Sai ka fasa bashi saboda kana ganin me? Wallahi jama'a, wani lokaci hada ɓangaren shugabanninmu waɗanda muke ce sarakunan gargajiya, ana ganewa ko? Hada shugabanninmu wanda ake ce sarakunan gargajiya, jagororinmu. Wallahi ya jama'a, magana ta saboda Allah, saboda an riga an kawo zamanin da sai dai Allah ya ba mu mafita. An yi isolation ɗinsu, an yi isolating ɗinsu, an tattara su, an aje su a gefe, wanda da su ne gwamnati, su ke komai sarakunan. Amma daga baya sai aka mai da su mai gefe. Sai a wayi gari in dai ba tsayin daka aka yi ba, su ma ɗin dai duka suna nan, da su da malamai duk tafiya ce mai tafiya ce guda. Ana gane wannan koto? Allah ta'ala ya taimake mu. Yan uwa, a yi haƙuri, muna da manya-manyan baƙinmu wanda su ne za su ci gaba, mu za mu saurara haka nan. Idan Allah ya kai mu shekara irin wannan baɗi, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Idan Allah ya karɓi rayuwarmu, to akwai waɗanda za su ɗora bayan Allah daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ta'ala, abin da muka yi daidai Allah ya tara mu cikin lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Duk wanda muka saba mashi a cikin karatun nan, Allah ya sani ba da niyyar mu saba mashi muka yi ba, basira ce ba mu da ita ta isar da saƙo, muka yi ɗan abin da za mu iya, ɗan abin da za mu iya shi muka yi. Don haka daidai inda muka yi daidai a sani daga Allah ne, wannan ba daga gare mu ba ne, daga Allah ne. Kuskure kuma daga wurinmu ne, daga shaidan. Da fatan yan uwa za a yafe mana, da fatan yan uwa za a ainihin ci gaba da kirkin da ake a watan Ramadan, za a ɗore da zuwa karatun magariba da isha'i. Allah ya taimake mu, ya ɗora mu kan daidai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am. Ko wannan za ka iya yawo da wannan, in an tashi za a iya kai mutum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Muna gode ma Allah madaukakin sarki, muna cewa alhamdulillahi awwalan, walhamdulillahi akhiran, walhamdulillahi bidayatan wa akhira. A yau Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan tafsiri na cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya amsa mana.
Amin ya rabbal alamin.
Shi malam da ya gabatar da wannan tafsiri, Sheikh Imam Ibrahim Aliyu Kaduna, muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah ya sanya ma rayuwarsa albarka.
Amin ya rabbal Amin ya rabbal
Iyalinsa da 'ya'yansa ko kusan guda 30, Allah ya musu albarka baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
Matansa guda hudun ga baki ɗaya, Allah ya musu albarka.
Amin ya rabbal alamin.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi a cikin mizani.
Amin ya rabbal alamin.
Yan kwamitin wannan masallaci wanda su suka yi organizing wannan karatu, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan abu a cikin mizanin hasanati.
Amin.
Allah.
Alƙur'ani da ya azurta mu da su. Dalilin da ya sa na faɗi haka, ai haƙuri, domin na ɗan zauna a kudancin ƙasar. Wani lokacin da Ramadana haka, irin cikin watan Ramadana, in muka zo muna tarawihi ko muna tahajjud, to kusan har leƙowa ake a gawai da gaske ne Alkur'anin haddace shi muka yi da gaske, saboda su ba su san cewa, ba su yadda, ba su amince cewa ana haddace Alkur'ani, mutum ya riƙe Alkur'ani mai sura 114 a kansa ba, Alkur'ani da yake da ayoyi da yawa. To banda Allah ba wanda ya san iya adadin mahaddatan Alkur'ani da Allah ya azurta mu da su a ƙasar nan, musamman arewacin ƙasar nan. Malamai waɗanda suka iya fassara Alkur'ani, Allah kaɗai ya san iya adadinsu. To amma waɗanda aka fi wulaƙantarwa kuma abin kusan tun da can, ai dama dama ma yanzu. Da sai an samu mace wacce take gefe ɗayanta a shanye, sai a ce wannan ita ce ta malamai, ko ba haka ba? Wacce aka ga tana tafiya tana sama tana ƙasa, sai a ce ga irin ta gyaran malamai.
Wasu shekaru nan baya kaɗan, in aka ga malami ya sa kaya mai guga, sai a ce wannan ya fi son duniya. An fi so a ga kayan malami yana tafiya sun yi sifirin saboda ba guga, ko ba haka ba? An fi son a ga komai na malami shi ba wai shi ba a yi shi don ya ji daɗi ba, wanda kuma wannan ɗin kuskure. To har yanzu wallahi ko a masallaci aka ga liman ya sa sabuwar taguwa, ya canza sutura, cikin ma membobi na masallaci wani sai ya ɗan yi ma ko da da zolaya ne, wani sai ya ce, "Kai malam, ba kwa jin garin nan ba." Abinda ko yake nufi a zuciyarsa ba haka ya dace ya ganka ba. To Allah ta'ala ya ce, "Kul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi."
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allahu akbar. Ai haƙuri, na manta Alaramma yana kusa, na ɗan fara janyo aya. Ba wa'azi zan yi ba, dama an ce in ɗan yi jawabi a taƙaice. To amma ka san abubuwan ne kowa suna sosawa kowa rai, ko ba haka ba? A ce ka ga mutum musulmi, musulmi ne mai sallah biyar a masallaci, mai ƙoƙarin halartar sallan jam'i, amma kuma yana ƙyashi da limamin da yake jan shi sallah. Wannan akwai damuwa ciki. Kaga mutum musulmi ne amma yana ƙyashin ɗan uwansa musulmi. Allah maɗauki sarki ya mana muwafaka. Kun ga Allah ya ce asali a riki kwalliya zuwa ga dukkan wani masallaci. Kullum ɗin nan kulliya ne ko? Tunda ina tsakiyar malamai, ko na yi kuskure ba zan ji tsoro ba. Dama da hagu ga su Sheikh Jamil, duk ga sunan, ban damu ba. Don haka da fata Allah maɗauki sarki ya samu dace. To yan uwa, shi karatu in aka yi shi, musamman yadda aka yi tun daga farkon Ramadana har yau ranar 26 ko ga watan Ramadana, kwana 26 aka yi ana shayar da mu karatu, ana karantar da mu, kullum sai an mana karatu, ayoyi da hadisai, kullum sai an karantar da mu. To abin da ake so mu ɗabbaka, mu ɗauka, mu yi aiki. Ba wai mutum ya ji shi kenan ya bari ba, ya bar su nan inda ya ji su, ya ɗauka ya yi aiki da su, ya ɗabbaka. Wannan ita ce hikimar sauko mana da Alkur'ani. Wannan ita ce hikimar aiko mana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kuma zo mana da Alkur'ani, ya karantar da mu Alkur'anin, bai bar komai ba sai da ya isar da duk saƙon da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi da shi zuwa ga al'ummarsa. To da haka yan uwa, karatun da malamai suka karantar da mu, sawa'an na wannan masallacin da muke zuwa kullum muna ɗaukan darussa, gidajen rediyo muna jin karatuttuka, gidajen talabijin, duk inda ka buɗe za ka ji ana karatu, karatuttuka, malamai daban-daban daban-daban ga suna, kuma duka dai saƙon guda ɗaya ne. Kamar yadda Allah ya aiko da annabawa da manzanni masu ɗimbin yawa, kuma duka saƙo guda ɗaya suka isar. Abinda ake so mu ɗauka, mu yi aiki, mu ɗabbaka. Yan uwa, wallahi gatanmu shine musulunci, sannan kuma musuluncin gatan shi mu ne gatan shi. Kenan yadda muke da buƙatan musuluncin, musuluncin yana buƙatan mu. Me nake nufi? Yadda musuluncin ya zama gata a gare mu, to dole ne mu ma mu gatanta wa musuluncin. Kamar yaya? Mu yi wa musuluncin hidima. Sadaka bata taɓa tauye dukiya ba. Sadaka bata taɓa tauye dukiya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantsuwa, ya ce abubuwa guda uku zuwa huɗu, ya yi rantsuwa ga wanda ransa ke hannunsa, Na'am. Jazakumullahu khaira. Manzo Allah ya rantsuwa akan abubuwa, ba faɗan su zan yi ba, malamai suna nan, insha Allah za su faɗe su. Kuma akwai abubuwa da yawa a gabanmu wanda za a gabatar da su. Daga cikinsu sadaka na ciki, wanda manzan Allah ya rantsuwa ya ce wallahi ya rantse da wanda ransa ke hannun shi, Allah kenan, sadaka bata taɓa tauye dukiya ba. Ma naqasa malun sadaka. Don haka ina mai ƙara jawo hankulanmu da cewa mu tsaya mu yi wa addinin nan hidima. Sayyidina Uthman, dalilin da ya sa aka yi ta masa alkawali, aka yi ta masa albishir da aljanna, saboda ciyar da dukiyarsa da ya yi akan hanyar ɗaga addinin Allah. Allah maɗauki sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaba ɗaya idan muka yi jikin mai mutu ba mu shiga ba, ba mu iya taimakawa musulunci ba. So jawabi na shine da Allah mu samu mu shiga. Matasa, da wahala, ba zan muku ƙarya ba, da wahala, amma dai a jajirce a shiga siyasa saboda taimakawa addinin musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tabbatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda rahamarsa da baiwarsa da ni'imominsa suka yawaita a gare mu. Daga cikin wa'innan ni'imomi shine tsawaita rayuwarmu mu ga zuwan watan Ramadan, kuma mu ga zuwan wannan lokaci na kwanaki 10n ƙarshe na wannan wata mai alfarma. Dukkaninmu mun sani akwai 'yan uwa da bara muna tare da su, amma bana Allah ya karɓi rayukansu. Ba laifi suka yi ma Allah ba, ba don mun fi su matsayi a wajen Allah ba, sai domin wata hikima da Allah ta'ala ya bar makansa sani. Muna godiya ga Allah akan wannan ni'ima. Abu na biyu, muna sake godiya ta musamman ga mahaifi kuma jagora, Sarkin Garki, da ya kawo mana wannan ziyara ta musamman a wannan masallaci. Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi, ya shirya masa zurriyarsa, ya kuma ƙara tabbatar da shi akan jagoranci na ƙwarai, da shi da tawagarsa gaba ɗaya. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Abu na uku, ina godiya ta musamman ga babban malaminmu a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda ya bamu wannan dama da wannan lokaci, tare da cewa mun san malam mutafannin ne kuma ko ina neman shi ake yi, amma dai ya bamu wannan dama. Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi, Allah ta'ala ya kara masa thabati da sadadi da ikhlasi, da shi da alarammansa, Alaramma Malam Harun. Da ƙarshe kuma ina miƙa godiya ta musamman zuwa ga malamai da sauran kwamitin masallaci wanda suke aiki tukuru ba dare ba rana wajen ganin cewa wannan tafsir ya gudana cikin nasara. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Haka kuma mahalarta wanda suke zuwa su zauna su ba da gudunmuwa ta saurare, su ma Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. A ƙarshe dai Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin aljanna. Sakon da nake so in isar, duba ga lokaci ya tafi sosai, yan uwa musulmi, shine kamar yadda Sheikh Al-Madani ya fara bayani, shi wato ilimi, aiki da shi shine abin da ya fi komai wahala. Idan ka kula da usulubi na tafsirin a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna na wannan shekara, za ka ga ya karkata ne zuwa ga abin da ya shafi ƙoƙarin sake gyara alaƙa tsakanin zukatanmu da mahaliccinmu, matsaloli da muke da su na abin da ya shafi kyakkyawa a mummunar mu'amala tsakaninmu da iyalinmu, mummunar mu'amala tsakaninmu da matayenmu, tsakaninmu da 'ya'yanmu, tsakaninmu da sauran al'umma, matsaloli na abin da ya shafi munafurci, hassada da sauransu, amradul qulub. Malam ya ta ƙoƙarin ganin ya yi kira zuwa gare mu, mu dawo zuwa ga Allah, mu gyara zukatanmu, mu gyara al'amuranmu, domin ya kasance rayuwarmu ta yi kyau duniya da lahira. To idan malam ya isar da wannan sako, mu sani shi malam ya sauke nauyin da yake kansa. Yanzu nauyi ya dawo kaina da kai da ke da duk wanda ya ji. Idan mun yi aiki, za mu tsira a gaban Allah. Idan ba mu yi aiki ba, abin da muka saurara sai ya zama hujja a kanmu. Allah ta'ala ka tsare. Yan uwa musulmi, mu sani cewa addinin musulunci addini ne da yake buƙatar gudunmuwa ta dukkanin kowane musulmi ta ɓangarora daban-daban. Malamai suna da gudunmuwa ta musamman da za su bayar, wato masarauta ko ka ce jagorori, iyaye da shugabanni suna da gudunmuwar da za su bayar.
Haka kuma sauran al'umma gaba ɗayansu, kowa yana da gudunmuwar da yake badawa. So mu cire ma kanmu tunanin cewa wato ciyar da addini gaba da bashi gudunmuwa aikin limamai ne, ko aikin 'yan kwamitin masallaci ne, ko aikin masarauta ne, ko aikin jagorori ne. Kowa ya ɗauka akwai wani nauyi da haƙƙi da ya kamata ya sauke na addininsa. Ka yi tunani, ya kai ɗan uwa musulmi, in yi tunani wace gudunmuwa na bawa addini. Inda yau zan mutu in koma wajen Allah, akwai wani abu da nake aikatawa wanda addinin Musulunci ke amfana da shi, wanda za a ce Allah sarki, da a ce na nan da yanzu an yi kaza? Ko me kankantar wannan abun zai ɗaukaka darajar ka a wajen Allah. Akwai hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Hadisin matar da take dan kakkaɓe masallaci, tana dan share shi, sai Allah ya karɓi rayuwarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a sanar da shi ba, sai aka je aka yi mata salatul jinaza. Kwana biyu uku, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ni ban ga wance ba kwana biyu." Sai aka ce, "Ayya ya Rasulallah, ai ta rasu." Sai ya ce, "Ta rasu?" Sahabbai suka ce, "Eh ya Rasulallah, da ta rasu sai muka yi mata sallah, muka je muka rufe ta." Sai ya ce, "Me yasa ba ku sanar da ni ba?" Mai ruwa ya ce, ka annahu mustaqalluha au kama qal, kamar suna ganin cewa haba, ita ɗin nan wace ce ita? Ita ba liman ba, ita ba ladan ba, ita ba kaza ba, menene sai an sanar da manzan Allah? Kaga kenan yanzu da aka kwana biyu ba a share inda take sharewa ba, sai aka tuna da me? Sai aka tuna da ita. Yanzu iyayenmu da suka zo nan wurin, sarakuna, ko ba daɗe ko ba jima, wannan abun tarihi zai rubuta shi. Haka ne, jagorori na abin da ya shafi mulki da suka yi a nan, wata rana dole tarihi zai rubuta wannan abin. Jagororin masallaci, malamai, 'yan agajin nan da suke aiki tukuru ba dare ba rana, suna kai komo, su hana idan su bacci, su kashe kasuwancinsu, su kashe aikinsu na ofis, su zo su ba da gudunmuwa, dole tarihi zai me? Tarihi zai sajjala wannan. Da ƙarshe, yan uwa musulmi, akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da zan rufe da shi. Hadisin yana cikin Sunan na Ibn Majah. Duk da malamai suna cewa isnadin sa yana da kura, amma yana da mutaba'at da shawahid. Shi yasa al-muhaddith al-asri Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta, ya hassana hadithin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yace: "Inna minan nasi mafatiha lil khairi maghaliqa lil shar, wa inna minan nasi mafatiha lil sharri maghaliqa lil khair, fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha al khairi ala yadayhi, wa wailul liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace, ku saurara ku ji, daga cikin mutane akwai wa'inda Allah ta'ala ya sanya makullan alkhairi a hannunsu da kuma makullan da za a kulle, wato mabudi ne na alkhairi yake hannunsu. Don haka kullum tunaninsu ya za a kawo alkhairi cikin al'umma, ya al'umma za ta ci gaba, ya za ta gyaru a duniyance da addinance, sannan kuma ya za a toshe barna, ya za a tsayar da matsala iri kaza, ya za a tsayar da matsala iri kaza. Misali, mahaifi da muke tare da shi, Sarkin Garki, ina nan lokacin da ya kai mana ziyara a masallacin Garki, Malam Sa'id Khalifa ya kawo wata matsala ta abin da ya shafi matsalolin aure da iyaye. Ina nan na ji alkawalin da ya yi. Kaga wannan yana ƙoƙarin ya buɗe alkhairi, ya kulle ƙofar mai barna, ya kulle ƙofar sharri. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin iyaye, daga cikin mutane akwai wanda an samu kullun alkhairi a hannunsa, kullum tunaninsa ba dare ba rana ya za a ci gaba, ya za a gyara matsala kaza. Akwai kuma wanda kullum tunaninsa shine ya za a buɗe ƙofar sharri kuma a hana alkhairi ya sadu zuwa ga al'umma. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to a hirɗinku, duba liman ja'ala Allahu mafatih alkhairi ala yadayhi. Duk wanda Allah ya sa makullan alkhairi a hannunsa, to wannan ya ji daɗinsa, wannan alkhairi sun tabbata a gare shi, albishirinsa. Wanda kowa aka sa makullan sharri a hannunsa, iyakarsa ya buɗe sharri, ya kulle alkhairi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to azaba da bani sun tabbata a gare shi. Allah ka tsare. Me hikimar kawo wannan hadisin? Ashe sai mu gane duk lokacin da ka bada gudunmuwa a matsayinka na musulmi, dan agaji ne kai, cikin kwamitin masallaci kake, cikin malamai kake, a'a kai uba ne, jagora ne, shugaba ne, to yanzu Allah ya samu kullum alkhairi a me? A tafin hannunka. Don haka addu'ar manzan Allah da albishirinsa za su tabbata a gare ka, kuma wannan alkhairi zai bi bayan bayanka, ko da bayan ka bar duniya, Allah zai samu zuriyarka albarka. Daga ƙarshe, yan uwa musulmi, mu sani da malamai da iyaye jagorori da kwamitin masallaci da 'yan agaji da dukkanin waɗanda suke ba da gudunmuwa wajen ganin cewa addini ya ci gaba, Mu sani hanyar da'awa dama ɗaci ne da ita. Ma damar za ka ba addini kulawa, ka ba shi gudunmuwa, ko da kai ba malami ba ne, to wasu sai sun soke ka, wasu sai sun maka sharri, wasu sai sun maka kaza, sai sun maka kaza. Saboda me? Kawai dan me kana shugaba za ka zo masallaci a rufe tafsir da kai? Shi wani kawai ka ɓata masa rai. Amma da a ce ba masallaci ya ganka ba, to zai yabe ka, zai yi appraising ɗinka. Da haka mu sani hanya ce mai matuƙar wahala, sai mun taushe zuciyarmu. Yadda annabawa ba su sha lalai ba, mu ma ba za mu sha lalai ba. Yadda ba su ji da daɗi ba, suka sha wahala, aka kashe wasu, aka ma wasu duka, aka ma wasu sharri, duka ba abin da ba a ma annaba ba. To yadda Allah ta'ala ya kaddara musu suka sha waccan wahala akan tafarkin Allah, to duk wanda ya bi wannan tafarkin sai ya ɗanɗana abin da zai ɗanɗana. Da haka Allah ta'ala ka ba mu ikon taimaka ma addini da damar da ka ba mu kowace iri ce. Allah ta'ala ka saka mu kowa da alkhairi. Ubangiji ta'ala, yadda ka haɗa mu a nan, Allah ta'ala ka haɗa mu a cikin gidan aljanna. Allah ta'ala ka ƙara tsawaita rayuwar mu, ka nuna mana shekaru masu zuwa. Kuma muna fatan malam zai ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan masallaci, a ci gaba da bamu wannan dama domin a ci gaba da wato ilmantar da mu, mu ko muna kwankwada. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jagororin FCT kenan. Muna tare da Malam Nasiru, Deputy Organizer Secretary, Allah ya masa isowa. Muna maraba, barka da zuwa. To, duba da lokaci ya tafi kuma sarkin Garki.
Manyan malaman da suka fito daga nan Abuja da kuma Kaduna da kuma Honorable Muhammad da suna manyan baƙinmu da suka shigo, wanda na gida ne, salamu alaikum da sauran jama'a. Musamman vice chairman nawa, na matukan farin ciki da godiya. Zan soma da ƙanina ne, vice chairman. Da zum an same shi ya yi jawabi, sai ya ga baba na zaune, sai ya ji nauyi, ya ji kunya, ya ce ba zai yi magana kafin baba ba. To Allah ya saka maka da alheri. Ta hakika nema kan kaina na amfani da hankali na, na ce ya yi jawabi, ba saboda komai ba, ya sani na san shi. Sannan kuma kaga faɗakarwar da ya yi yanzu, akwai abubuwa a dunkule da na ɗan so su kaɗan, amma da ya buɗe sanaga kamar hasken fitila ne ko wuta. Allah ya saka da alheri. Ina son baka tabbaci, in Allah ya sa muna raye, an samu canji daga yanzu. Malamai, Allah ya saka muku da alheri. Kun faɗakar da mu tun farkon azumin har zuwa rana ta yau. Allah ya ba ku lada. To, ni ma zan ɗaura bayani ne ga bayanin da su malamai suka yi, musamman ɗan uwana daga Malam Suwaye ya bani Jamilu. Aha, kai mai magana ya. Eh. To hakika, jawabin da zan yi shine kuma nake yi din da na shiga. Shine ɗaya, muna kiran Allah ne a baka, bata shiga ainihin zuciyoyinmu ba. Ba saboda komai ba, a kullum musulmi mayawancinmu muna sallah sau biyu a rana guda, ranar Juma'a a haɗu. Malamai suna ja hankulanmu, suna faɗakar da mu Amma bayan mun idar na haka da mu bar shi. Haka kuma yan uwanmu Krista, ranar Lahadi haka ko ina ka ga coci nan duk an cika, ana amfani da Bible, amma duk aka gama na Allah zubar da shi. Ko in muka lura da muna ayyuka da abubuwan da su Ƙur'ani da hadisai da kuma Bible ke mana bayani, halin da muke cika a Najeriya yanzu, musamman arewa, ba za mu same ta ba. Ko za mu same su? Yanzu ba zaman lafiya, sai cutar da juna. Akwai kunya, akwai tausayi. Me zama gaya wa Allah? Ka je da ɗauki ɗan uwanka, ka ce akwai kuɗaɗe wanda ka ɗauki shi, halin da yake ciki ma ya fi naka, ko halin da take ciki ta fi naka. A'a, mun ɗauki mun ta kwashe bindigogi, mun shiga ƙauyuka ko dajuka, muna je muna ta cusawa gidaje wuta, mutane na fitowa ana harbin su. Shin muna ganin Allah zai ƙyale mu? Allah zai ƙyale mu ne? Sannan aka karɓa kuɗaɗen nan, an je ana ci, wai ana ci abinci, ana ci da shi. Muna ganin cewa Allah zai ƙyale mu ne? Ai za nan gaba da zaran abubuwan nan da ka karɓa ana ce da jiki, gobe ko daɗewa jikin nan zai ta zo ta samu illoli ne. A je asibiti nan, a je can, ba za a yi samu maganin ta ba. Don Allah ba zai ƙyale mu ba. Me nake bayana nan? Ya kamata abubuwan da malamai ke gaya mana, fastoci ke gaya mana, abu da babu da Ƙur'ani da hadisai ke gaya mana, mai aiki da shi gurgudu, shi ne mafi alheri. Mun zama waye gari a kowane sakan, ba minti kuma ba, kullum zagin Buhari muke yi da shi da mutanensa. Shin Buhari ya ce mu shiga wani hali? Ba shi ya ce mu shiga wani hali ba. Kasa na namu duka ga namu ne. Jiya ba shi yake mulki ba, yau yana mulki, gobe ba kuma baya nan ba. Ta matsalolin da muka ja ɗin nan fa, kuna ga zai iya wuce da shi ne gaba ɗaya? Tana son amfani da wannan dama mu yi wa Allah, mu yi wa Annabi dan darajar iyayenmu da mun bayan bayan mu. Babban abu ke tare da mu, mu kokarta mu bi kalmomin nan da Qur'ani da Bible da kuma hadisai ke bamu, a ɗauki haƙuri da juna. Shine mafi alheri gare mu, shine mafi alheri gare mu. Ba mu da wani kasa da ta wuce Najeriya. Ko ka je bangon duniya ne, kai ɗan Najeriya ne, kuma in ka je zaka dawo ne. In baka je ka dawo ma, yan uwa kuwa suna nan. Su ma waɗannan masu mutanen mu da suna cikin wannan halin, ko sun yi sun so, ba su ma zo tsira ba, don ba su da wani kasan da ya wuce Najeriya ɗin. Ko suna da shi? Babu. Saboda haka mu yi haƙuri da juna, mu yi ta addu'a, mu ga da cewa an samu zaman lafiya. Shi ne mafi alheri gare mu. Ba wata ƙasa da ba ta cikin wani hali, amma haƙuri suke yi da juna. Kam kana tare da iyalinka ne, komai daɗin zaman ku, wata rana sa an samu saɓani. Da kun samu saɓani, sai ku ɗauki takobai ne, takobi ne kuna ta kashe juna? Babu. Kamar malam yanzu yake mana faɗakar akan kalib shi Usman Affan, mun ga ayyukan da ya yi, sannan kuma Allah ya jarabe shi, ko ba haka ba? Ta saboda haka Fatan mu ne halin da muka shiga ɗin nan, muna cikin jarabawa ne, muna fata Allah kuma ya ba mu nasara kan tafiya. Zan kuma yi amfani da wannan dama yadda su malaman suka yi bayani, kuma kullum na wannan jawabin. Ba yadda za mu yi mu tsira ba mu haɗa da karatun Kur'ani, wato karatun allo da na boko ba. Dole ne mu dukufa a kokarta a sami ilimin allo, wato Kur'ani kenan, da hadisai, da kuma na boko. Boko ba haram ba ce. A haɗa gaba ɗaya shi zai tallafa mana, shi zai fishe mu kunya. Sa'an nan za mu neme ku ku tallafa. Zaman kashe wando bai da amfani gare mu, musamman mu 'yan arewa. A samu abun yi, kada mu daina sana'a, mu tallafa wa kanmu akwai sana'a. Shine mafi alheri gare mu, shine cin gabanmu. Kuma zan so in amfani da wannan dama, masu hannu da shuni, musamman 'yan uwanmu 'yan siyasa, yanzu memba ya gaya mana cewa mu shiga siyasa. To zan so mu yi amfani da wannan dama, masu hannu da shuni, musamman wanda Allah albarkace su da hanyar dukiya, dukiya da aka samu, don Allah, don Annabi, don darajar iyayenmu, a bar kwashin dukiya na ana kai waje. Mu ije shi a nan kasa Najeriya, kuma kada a ɓoye, a tabbatar cewa an tallafa, an buɗe ayyuka kamfanoni domin matasa su samu abun yi. Matasa su samu abun yi shine mafi alheri gare mu. Waɗansu abubuwan nan da suna farowa da muna ciki, muka zauna wani lokaci muka jawo kanmu. Najeriya Allah ya albarkace ta, ga jama'a, ga arzikin ƙasa, amma waɗansu abubuwan mu, dukiyoyinmu muna kwashewa muna kai waje. Dukiyoyinmu muna nan muna ɓoyewa a gidajenmu, muna a tanki da sauransu. Sannan an bar matasa cikin wani hali. To shi kaga muka zauna muka yi la'akari, muka ga abubuwan ke faruwa da kidnapping da sauransu, suka ga muka jawo kanmu. Da na imanin in kowa is engaged, ana samun abun yi, mutum zai je tsaya daji ba, mutum zai je tsaya kurmi ba. A so ba daɗi suke so ba, cikin daɗi suke ma suna ciki ba. To saboda haka dukkan mu ji tsoron Allah, mu tallafa wa kanmu don mu ga cewa mun raya wannan kasa ɗin nan, mun raya matasa, mun raya baya. Domin ku malamai da kuma Qur'an da hadisai suna gaya mana, gobe kiyama fa kowa zai sai ya yi bayanin abin da ya aikata, musamman mu da muke jagoranci. Akan haka ɗin ne zan amfani da wannan dama. Abu ke gabanmu shi ne mu ta wa shi Buhari addu'a da sauran kusoshin gwamnati na samun zaman lafiya. Ba kullum tsinewa ba, ba kullum zagi ba, ba za a amfana mu ba, amfanin mu ba. Wala ba za a amfanin mu ba. Sai da mu kwashe haƙƙi kullum a kansa. Wa zai so a ce yana cikin gidansa ya ɗauki wuta ya sa wa kanshi a gida? It's not possible. Buhari yana cikin wani hali ne da ya kamata a kullum a ta mishi addu'a. Abin tausayi ne, shi ma kullum ma ba in ci abinci ma da zai ci wani lokaci ma sai gagare shi. So mu bar zaginsa, mu nemi hanyar da zama kayan addu'a ne da mu halin muka samu kanmu mu ga an samu zaman lafiya. Da ƙarshe zan ƙara da shi memba namu ke bayani, mulkin zamani sai da siyasa. To muna so a nemi alfarma a wurinmu duka, mu tallafa. Yanzu ka san shi ɗan siyasa ne, kuma mun san kowa Najeriya yanzu muna cikin shirye-shiryen 2023 ko? To, muna nema 'yan uwanmu wanda ba su samu kati ba, Kati ɗin a riƙa neme su, a yi kayan ajiyansu, a riƙa yin ajiyansu shine mafi alheri gare mu. In lokacin da aka fito sa a duba a ga wa ya cancanta domin a yi zaɓe. In ba mu zaɓe kokarta an fito an yi zaɓe na ƙwarai ba, to wanda yan uwanmu suka fito za su zaɓe nasu a zamu da gobe kuma za mu ce a ya aka yi haka. Ana gane bayanin mu. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya maimaita mana a next year da sauran shekaru. Muna fata faɗakarwar da ake ba mu mu yi amfani da shi. Muna fata malamai, Allah kuma ya ƙara bara ƙarfin gwiwa da tallafa mana. Ku tallafa mana domin kada ku gaji, kada ku gaji. Ai ta gaya mana, musamman mu masu jagora, musamman 'yan siyasa, a ja mana kunni cewa a daina kwashe kuɗi aka yi waje. In aka kwashe a bar shi a nan kasa, in aka kawo ma a gina kamfanoni ne, kada a ɓoye. Kada a ɓoye ba. Ɓoye su ba zai amfane mu ba. Ko ba haka ba? Kuma mun yan ƙananan yan jari, kwanakin baya na ce kana da 500,000 misali ko 300,000, dan uwanka ka bashi kuɗin jari 30,000 ko 50 haka, to shi zai tallafa mana. In kana da 300,000 zuwa 500,000 haka, ɗauki 50,000 ba dan uwanmu ya sa tebur, shi ma ya kama wani sana'a. To shi ne mafi alheri gare kuma zaman lafiya. Domin ba abun yi ba za samu zaman lafiya ba ne, ba za samu zaman lafiya ba. Amma akwai abun yi, to wala za a samu zaman lafiya. Ta Allah shirye mu duka, Allah shirye mu duka, Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya. To na yi godiya, Allah kuma ya saka mu da alheri.
Yana faruwa kuma in aka koma ga Allah, Allah zai waye wannan abun. Wata rana sai an wayi gari ana tarihin cewa abu kaza ya faru a lokaci kaza. So muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace akan wannan al'amura. Shine kaɗan daga cikin jawaban da za mu yi saboda lokaci, ga ƙurewar lokaci da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.